Sannan sai shi ma wannan da ya zo a kai, shi kuma wannan shi ne Umar bin Mahmud Abu Qatada al-Falastini, a cikin littafin shi Fiqhul Waqi, shi ma abin da ya karanta ya kawo kenan, shafi na 238. An binci wannan ko? Wanda ya mishi raddi din shine littafin Al-Bayan Al-Mahmud fi Tahzir min Kitab Al-Mad'u Umar bin Muhammad Abu Qatada al-Falastini. Ga littafin nan misali ke, an mishi raddi ne shi ma ake akan wani. Na'am. A cikin littafin yake cewa saran nasu mutane sun zanto la yarawna aliman, ba sa ganin wani malami illa wa huwa sa'irun fi rakbi tagut, face yana tafi a cikin tawaga ta dagutu. Wa saqatat min a'yuni shabab al-muslim qimatul ilmi wal ulama, ƙimar ilimi da malamai ta faɗi a idanuwan samari musulmi kenan. Wayancan dai samarin da yake magana matasan nan ko, to mutuncin malamai ya faɗa idanuwansu. Sai ce fasara jullu hammi shabab, sai to dukkan himma na ainihin samarin nan shine shatmul ulama, zagin malamai, wattanfir da kuma guduwa da kora mutane daga malamai din daga ake. Sai yake cewa laqad jama'a kullu daguti, kowane daguti ya tattaru majmu'atan, wasu tawaga masu yawa min alfuqaha, daga cikin malamai haulo a gefen shi, yastakhdimuhum, yana amfani da su fi tamrir kufri, wajen halatta kafircin shi, wa tazyin hukmi, da ƙawata hukuncin shi, yattakhizuhum, ya riƙe su kama yattakhizu aziyatahu, kuma da yake rukun takalman shi. An bayyana wannan ko? Haka ya ɗauka, yana magana wa'annan malamai na lajina adda'ima kenan. Sai yake cewa fala yujadu qa'imul lillah, babu wani mai tsayuwa don Allah bi hujjatin, da wata hujja, isbitu lishabab, wanda zai tabbatar wa wa'annan samari anna fihim man yastahiqu an yusamma aliman, a cikin wa'annan malamai na hay'a akwai wanda ya cancanta a kira shi malami. Wa iza takallamna anhum, in muke magana akan wa'annan malamai din, qalu annasu ce haula'i qaumun, wa'annan mutanen, wa'annan yaran, la yahtarimuna ulama, ba sa girman malamai. Sai ce na'am, nahnu la nahtarimu al'umala, ba ma girman malaman fada. Haka ya faɗa shi, daka ba zai girma masu ba shi, ba ruwan shi da su duka ake. Haka ya kawo shi. Haka shi ma nan zagi ne ko? Kuma saurayi ne shi ma haka. Sannan a shafi na 138 yake cewa fa haza alimun min tilkal balad, wannan malamin daga wannan gari, yana ganin Saudiya kenan. Ta'rifu anta, kai ma ka san shi, li'anna taguta, domin dagutu aradaka an ta'rifu, sun nufe ka dan ka san shi, sun ɗauka sunan shi. Fa huwa allazi ja'alahu udwan fi hay'ati kibar ulama, shine ya sanya shi ya zanto member a cikin hay'a ta anin kibar ulama. Shi wannan sarki, shi wannan dagutu din, shi mai da wannan malamin ya sanya shi member a cikin wannan hay'a ta anin kibar ulama din. Wa huwa allazi utlika alaihi, shine wanda aka mishi laqin laqabu muftil balad, shi muftin garin. Innahu sinatu dagut, wannan daguti ne sana'anta shi, ya kafa shi a wannan mukamin nashi. Da wa yake? Bin Bas. Haka shi ma shigo cikin nan ko? To haka ne suka kawo misali kenan ake zagin da ya musu kenan a nan. To sannan kuma ya ƙara cewa dai a nan ya ce wa bi dirasin muta'anniya, da dirasan cikin natsuwa na staɗi, za mu iya cewa an najzima, mu yi yanke da cewa anna sufiyata, lallai sufanci, hiya tilka tarbiya an najisa, ita ce wacce tarbiya ta najisa. Wa inna kasira min al-fudala, daiwa daga cikin masu daraja, ta'assaru, sun tasirantu bi manhaji sufi, da manhaji na sufaye, fi taghyir wal haraka, wajen kawo canji da kuma motsi. Da wa yake a nan wajen? Na Albani. Albani shine sufi. Haka akwai ram da aka zaka manhajin taghyir inda Albani, manhajin canji, ana so a samu canji a wajen Albani da rasar da yake ne shi na cewa mu gyara kanmu, Sannan Allah shi ma zai gyara mana. Sai ya ce to yana daga cikin sufanci tarbiya ce mai najisa, mai munin gaske, amma ce diwa daga masu daraja sun tasirin da wannan manhaji na sufaye ta fuskan tagirwar haraka kenan. Sai ce wala Allah yana iwa awdahu ibara udliqat fi hadha zaman, mafi bayyanan ibara da aka yi amfani da ita a wannan zamanin. An bayyana wannan ko? Sai ce ubirat an hadha manhaj, wanda aka yi ta'abirinta akan wannan manhaji, hiya aqimu dawlatal islam fi qulubikum, ku tsaye da daular musulunci a cikin zukatanku, ta kumla kuma ala ardukum, za ta tsaye a cikin ƙasarku. An bayyana wannan ko? To sai ya ce dan ma ya ga maka da Albani yake, wa kazalika, haka nan ma mislu hazi da'awa, misali wannan da'awa din shine ashabu da'awatu at-tarbiya wa tasfiya. Ba shi faɗi wannan magana din Albani. An bayyana wannan ko? A shafi na 221 shi ma sai yake cewa mina siyasa tarku siyasa, na daga cikin siyasa barin siyasa. Wa yake da wannan magana din? To shi ma da Albani yake. Sai yake cewa inna mina siyasati tarku siyasa. Sai yake cewa Albani li'annahu hina yakunu kadhalika, lokacin da Albani zanto hakan nan, a hina la yakunu siyasiyan, a inda bai zanto dan siyasa ba, lan yakuna faqihan, bai taɓa zama faqihi ba, bal yakunu shaykhun, zai zanto malami ne jahilun, kuma jahili. Wa ala amsali haula shuyukh aljahal, da ire-iren wa'annan malamai jahilai ya atamidu tagut, wa'annan tagutan shugabannin nan suke dogaro, irin su Albani su ne jahilai kenan a wajen wannan mutumin. An bayyana wannan ko? Haka ya kawo.